Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, yan uwa bayin Allah, ina muku marhabun lale da isuwa wannan bagire mai albarka, watan TV African 3. Allah ya sa albarka a cikin masu kallo na a nesa ko a kusa da kuma ainihin ma'aikata na wannan bagire. Bayan Allah, maudu'in mu na yau shine saba ma alƙawari. Saba ma alƙawari, yan uwa, watan abu ne mai muni. Ba a sha'awar mutum ya saba ma alƙawari. Kar ka ɗauka alƙawarin da ake magana kamar tsakaninka da Ubangiji kaɗai. A saba ma Ubangiji alƙawarinsa da kai da shi, wanda ka ɗauka tun kana bayan mahaifanka cewa ba za ka bauta ma kowa a duniya sai shi. Ma'ana ba za ka bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, ba za ka bi tsarin wani mutum wanda ba Allah ba. Wannan alkawari ka ɗauka tsakaninka da Ubangiji. Idan ka yi mai kyau, ya yi kyau. Idan ba ka yi mai kyau ba, ya rage naka. Akwai alkawari tsakaninka da kai da mutane. Alkawarinka tsakaninka da mutane, idan sun baka amana, kar ka cinye musu. Idan kun yi alkawari za mu haɗu gobe, to ka je. Allahumma sai idan an sami wani uzuri mai muni ko kuma uzuri mai girma, to wannan kuma sai a buga mutum, domin akwai wayoyi yanzu, akwai hanyoyin sadarwa, sai a ce yau ba zan samu zuwa ba, alkawarin da muka yi da kai ba zai samu cika ba, da Allah ka yi haƙuri. Idan an samu wannan, to wannan abubuwa suna da kyau. Bayan Allah, ya daga cikin abubuwa masu girma da ke zama cuta ga ɗan adam shine saba alkawari. Alama ce ta munafunci ga ɗan adam. Idan har ɗan adam zai saba alkawari, to yana gaya ma kanshi ne shi akwai bagire na ayyuka na munafunci a cikinsa. Kuma duk wanda aka ce munafiki ne, babu shakka bai samun cin nasara gobe kiyama. Ya ku bayan Allah, akwai hadisi daga cikin wasiyar da manzon Allah yake yi. Yana ce ma al'umma, ya ku mutane, ba ku taɓa saba alkawari ba, ko na Allah da manzansa, ko alkawari tsakaninku da mutane, face sai Allah ya jarabce ku da abubuwa kamar haka. Na ɗaya shi ne ce illa sallallahu alaihim, ma'ana aduwahum, face sai Allah ya sanya maƙiyi ya mamaye ku, kuna gani ba da ka iya. Sannan kuma sai Allah ya sanya maƙiyi ya ƙwaci dukiyarku, ya ƙwace mulki a hannunku, ya ƙwace garinku, ya ƙwace komai naku. Sannan bayan Allah, sannan kuma Allah ta'ala sai ya sanya cuta a tsakaninku. Bayan Allah, saba alkawari abu ne mai muni. Ashe abin da ya kamata mu yi shine, duk wani abu bala'in da ya cusa ya waye gari a kanmu, sabanin alkawarin da muke karyawa ne, ko kuma abin da muke yi na saba alkawari shi ke sanyawa a cikinmu. Yau babu amana a cikinmu, yau zina ta yi mana yawa, yau maɗigo ya mana yawa, yau kisan kai yayi yawa, yau zalunci tsakaninmu da juna yayi yawa, yau tsakaninmu da makwabta babu amana, yau kaza, yau kaza. Duk ba wani abu ba ne, saba alkawarin da muke tsakaninmu da Allah ne, da saba alkawarin da muke tsakaninmu da ainihin jama'ar gari. Shi sanya Allah ya dora mana abin da ba ma iya ɗauka. Ya ku bayin Allah, idan muna so mu dawo tattalin arzikinmu ya dawo, to mu daina ƙarya, mu daina saba alkawari. Idan muna so mu dawo kamar yadda iyayenmu suke a da, to mu aikin da iyayenmu suke a da. Idan muna so aminci ya baibaye mu, to mu dawo mu yi abin da suke yi, sai mu waye gari ba 'yan kidnapping, ba 'yan boko haramu, ba barayi, ba kowa. Lokacin da aka ce maka watan ainihin alkawari yake gam, manzo Allah ya ce sai mutum ya tashi daga shi sai dabbobinsa daga ainihin ina Hadar Mountain haidu Sana'a. Sana'a birnin Yaman kenan a yanzu. Manzo Allah yake cewa la ya khafu tariqi si wallah, wannan mutumin bai tsoron Allah kowa a duniya in ba Allah ba, sai dai kuma kirkeci cinye dabbobin shi. Ashe bayan Allah, idan har za mu tsaya mu yi wa kanmu ta goma shi, mu tsaya tsayuwa mu yi wa kanmu ma'ana watan almashara, wallahi bayan Allah za mu dawo kamar yadda muke a da. Ko da mu dawo ba, babu shakka za mu samu cin nasara. Abinda malamai suke gaya mana, babu yadda za a yi mu samu cin nasara sai mun koma da bisa abinda al'ummar baya suka yi aiki da shi, kada mu samu cin nasara. Allah ta'ala ya taimake mu, ya dora mu akan tafarki managarci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.